على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. A yau a cikin karatun littafin mu na Nabiyur Rahma, wancan satin mun tsaya a bidayatu Islamil Ansari, mun karanta shi ko? Za mu tashi bai'atul aqabatil ula. Malam ya ce bai'atul Aqaba, mubaya'a ta al-aqaba, wanda mun yi bayanin al-aqaba kamar hanya ce tsakanin dutse da dutse, wannan shine asali. Al'ula ta nawa? Ta farko. Ba da amin min al-muqabalati al-ula, bayan shekara guda na haɗuwa ta farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Madina, inda al-aqaba, a gurin wannan Aqaba din, za al-hajj wafdun min al-ansari, sai wata tawaga daga cikin mutanen Madina ta zo hajji. 12 rajulan, mutane 12 ne. Asharatun min al-Khazraj, 10 daga cikin kabilar Khazraj, wa thnani min al-Aus, guda biyu daga cikin kabilar Aus. Falaquhu sallallahu alaihi wa sallam, sai suka haɗu da shi sallallahu alaihi wa sallam bil Aqaba, a gurin Aqaba. Wa bay'uhu, suka yi mai mubaya'a bai'at al-aqabati al-ula, mubaya'a ta al-aqaba ta farko. Tunda wancan karan mutanen da suka haɗu da shi ba mubaya'a, an dai musu bayanin musulunci ne ko wanda suka ɗauka wa kansu nauyin cewa za su yi bayanin wato ainihin musulunci ga mutanen Madina. Wa qad tahaddatha Ubadah ibn Samit al-Khazraji عن البيعة في العقبة الأولى. Wato Ubada ibn Samit al-Khazraj, kaga da kabilar Khazraj kenan, yayi bayani, ya ba da labari anil bai'ati, akan mubaya'ar da suka yi fil aqabati al-ula, a cikin mubaya'a ta Aqaba ta farko. Fa qala, yake cewa kuntu, na kasance, fi man hadara al-aqabata al-ula, daga cikin waɗanda suka halarci mubaya'a ta al-aqabatu al-ula. Wa kunna 12 rajulan, mun kasance mutane 12. Fa bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai muka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mubaya'a ala bai'atin nisa'i, akan mubaya'ar mata. Wace mubaya'a ce mubaya'ar mata? Ta cikin suratul Mumtahina ko? Idza annabi idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa ma ila dhalika. Yace wa dhalika, hakan ya faru ne qabla an tufrada alaina al-harb, kafin a wajabta mana, a farlanta mana yaki. Ma'ana yanzu ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin musulunci kariya abu ne wanda yake ba lazimi ba, ba a wajabta ba lokacin, abu ne da ake neman su yi, ake kwadaitar da su akai. Suka wannan mubayar ala Allah nushrika billah, akan ba za mu shirka da Allah ba, wala nasriqa, ba za mu sata ba, wala nazni, ba za mu yi zina ba, wala naqtulu auladana, ba za mu kashe 'ya'yanmu ba, wala na'tiya bi buhtanin, ba za mu zo da wata gingime mai ƙarya ba, naftarihi, da za mu ƙirƙire ta, baina aidina, tsakankanin wato ainihin hannayenmu, wa arjulina, da kuma kafafuwanmu ba. Wanda a wancan ayar ta wala yatina bi buhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, wato ana magana ba za su aikata wato ainihin fasikanci su sami ‘ya'ya su jingina su zuwa ga mazajen da ba su ne iyayensu ba. Misali mace wadda take mai aure da zai ta fasikanci a waje ta haifi ɗa ta ce kuma ɗan mijinta ne. To shine wannan wala yatina bi buhtani yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Na'am, wannan ita ce fassara misali mafi shahara. Yace wa in ghashaytum min zalika shay'an, afwan, wala na'sihi, na'am, ya ce ba za mu saba masa ba fi ma'rufin, a cikin dukkanin wani kyakkyawan aiki. An ce ma'ruf ai kullu ma amara Allah, duk abin da Allah ya umarni da shi. An ce munkar kullu ma naha Allah anhu. To ba za a saba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cikin dukkanin abin da ya isar na umarni daga Allah madaukakin sarki. Fa in waffaitum, in kun cika alƙawari, kun sauke wannan nauyin da kuka ɗauka na mubaya'a, falakumul janna, aljanna ta tabbata gare ku. Wa in ghashaytum, In kuka yi ha'inci, min zalika shay'an, kuka tauye wani abu daga cikin wannan, fa amrukum ila Allah, al'amarinku yana ga Allah azza, ya buwaya, wa jalla, ya girmama. In sha'a ghafara, in ya so ya gafarta muku, da in sha'a azaba, in ya so ya azabtar da ku. Wa inda ma aradu al'audata ila biladihim, yayin da suka yi nufin komawa zuwa garinsu, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'ahum Mus'ab ibn Umair, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Mus'ab ibn Umair tare da su. Wa kana fatan, ya kasance matashi ne, min fityani Quraish, daga cikin matasan Quraishawa. Ya tura shi ne li yuqri'ahumul Qur'an, domin ya karantar da su alqur'ani, wa yu'allimahumul islam, ya kuma koyar da su musulunci, wa yufaqihahum fi dini, ya ilmantar da su a cikin addini. Fa kana yusamma Mus'ab Ibn Umair, ya kasance ana kiransa da suna Muqri al-Madina, ai alaramman Madina. Muqri shine mai karantarwa. Akwai bambanci tsakanin ƙari da muqri ko? Shi ƙari'i yawa shi mai biyawa yake haka, muqri fa yawa wanda yake karantarwa. Eh, to da haka kamar ce in an ce wani ƙari ne, za ka ji a duniyance ma akwai wannan ɗin. Za ga duk malamin da ya shagalta da karantar da Alƙur'ani, za ka ji suna ce da shi muƙware. Wanda kuma ya fi shahara da kawai karatunsa ne ya fi tashi a duniya, aka za an kira ta da suna ƙari. To shi ya kasance muqri'ul Madina. Wa kana manziluhu ala As'ad ibn Zurara, wato masaukinsa ya sauka ne a gurin wanda ake kira suna As'ad ibn Zurara. Wa aslama ala yadayhi khalqun kathirun min al-ansari, jama'a da yawa daga cikin mutanen Madina sun musulunta a hannun Mus'ab ibn Umair. Nan da tarihin Mus'ab ibn Umair ba boyayye ba ne ko? Eh, cewa duk Makka ba a taɓa samun wani matashi ɗan gata ɗan hajiya kamar sa ba. Ba mai sa tufafi irin nasa, ba mai ado irin nasa, turare ma nasa na daban ne. Amma da musulunci ya zo ya karɓa, mahaifiyarsa ta ce ko dai ya bari ko da dai ne masa komai. Eh, yawa ya ce to ba ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce an ga Mus'ab ibn Umair yana yawo a Madina ba takalmi saboda halin da ya koma, amma duk da haka bai saki addinin musulunci ba. Shi yasa ai suka tashi suna suka Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su yana raba iyaye da ƴaƴansu, ya shiga tsakanin iyaye da ƴaƴansu. Sunna ma da ta zo sai a ce yawwa ta masu raina iya, ana koya wa ƴaƴa raina iya, ana koya musu raina manya, kawai saboda an ce kana tsuguna shi kaɗai ne an raina iyaye. Da wanda daga cikin wani abu da ya ba wa wani cikin sahabbai kuka shine Mus'ab Ibn Umair, a gata irin nasa shine ya mutu ya bar duniya, wato ainihin aka rasa abin da za a yi masa likafani da shi. In an ja rigar jikinsa ta rufe kan, sai kafa ta fito, in an rufe kafa kai ya fito. Ƙarshe sai ganye aka ɗiba aka wato ainihin aka rufe kan, aka rufe kafar da ganye. Amma yanzu mu inda ya babu mutum aka ce za a mai likafani, ai ba sai an mai da ƙasar kabarin ko ba haka ba, iya tufafin ma sun isa. Ha, Allah ya ƙara musu yarda. Durusun wa ibar, darussa da abubuwan izina. Annal islam, haƙiƙa musulunci, yuzhibu jami'al fawarik, yana tafiyar da dukkanin wasu bambance-bambance, wal adawati, da kuma adawoyi, rigingimu, wa yasharu atba'ahu, yana haɗa mabiyansa a guri guda, fi wahdatin wahida, wato a mahaɗa guda, min awwali lahzatin, yana musu wannan haɗawar ne daga wato ainihin karo na farko, ya taniquhu atba'uhu, da mabiyansa suka wato ainihin rungume shi, idza kanu ala alfitra, in dai sun kasance akan daidaitacciyar fitra, in dai kawai kafircin suke amma akwai fitra tare da su, da sun karɓa addinin musulunci ya su kawai sun zama yan uwa. Ko da da adawa za a manta su ji cewa musuluncin ya fi musu komai, da haka ba za su ci gaba da waɗannan rigingimun ba. Amma ga iya samun wasu fitirar su ta gurɓata, da haka sun zama musulmi, to wannan gillin yana nan a cikin Ransu. Fa ha huwa, shi ɗin ne a nan musuluncin, qad azhaba shahna, ya tafiyar da wato ainihin kiyayya bainal Aus wal Khazraj, tsakanin Aus da Khazraj, fi awwali sanatin, a shekara ta farko. Fa yaqdumu wafdu al-Aqaba, wato tawaga da suka yi mubaya'a ta al-Aqabatul ula sun zo, min al-Aus wal Khazraj, daga cikin kabilar Aus da Khazraj. Ba hankali bai taɓa tunanin cewa wata mu'amala za ta haɗa Aus da Khazraj su tafi akan wata manufa guda ɗaya ba, amma a shekarar farko tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ba, wato ainihin waɗannan mutanen da ya fara haɗuwa da su, su ne suka zo da tawaga wacce ta haɗa da Aus da Khazraj a cikinsu, wanda mun ji daga cikin Aus mutum nawa? 10 ko 10? Khazraj ne, okay, Khazraj 10 ko? Daga cikin Aus guda nawa? Guda biyu. Yace al'inayatu tamma, kulawa cikakkiya, bi ikhtiyari da'iya, wajen zaɓen mai da'awa. A ba da kula inda za a tura wani yawa mutane da'awa, to sai an lura da wasu qualities nasa. Kada je a tura wanda zai ruguje da'awar da bakinsa saboda rashin wato ainihin salo na iya hikimar isar da saƙo. Yace faqad tawaffara bi Mus'abin, wato haƙiƙa ya tattaru ya haɗu ga Mus'abu iddatu sifatin, wani adadi na wasu sifofi. Fa ila janibi hifzihi, wato a ɓangaren haddacewarsa, lima nazala min alqur'ani anadhak, na abin da ya sauka na alqur'ani a wannan lokacin, tunda alqur'anin bai gama sauka ba. Da haka abin da duk ya sauka na alqur'ani, shi yanzu Mus'ab hafizi ne. In dai abin da ya sauko ne, to hafizi ne shi. To bayan yana da wannan haddar, wa ma'rifatihi bil islam, da kuma saninsa ga addinin musulunci, fa huwa yatamayyazu bil zaka'i, to ya sha bamban ta hanyar azzaka, kaifin ƙwaƙwalwa, wal fitna, da wayo, wa husni tasarrufi, da kyautata gudanarwa, wa jawdatil ardi, da kyautata bijirarwa, in zai bijirar da abu zai bijirar da shi a sifa mai ban ƙaye, wal qudrati ala al iqna'i, da kuma iko akan ya wato ainihin yardar da mutum, yardar da mutum, mutum ya ji cewa ya gamsu, iko akan iya gamsarwa. To kenan bayan mutum ya zama Alaramma da karatu da sauransu, akwai mashahid guraren da ana buƙatar kuma mutum ya samu wasu qualities din na daban kafin a bashi aiki. Na'am. Tunda za a tura cikin mutanen da ba musulmi ba, za a yi tambaya, za a yi kaza, za a yi kaza, to duka akwai buƙatar wanda yake da salon da zai isar da saƙon yadda ya kamata. Yanzu kamar kalla ne ai, wanzamai su ma likitoci ne ai, ko likitoci ne na gargajiya kafin a ce likitocin zamani sun zo, kuma suna aiki su ma, amma ba allura kashe zafi. Zuwa za a kawai a yi wa mutum aiki kai tsaye. Yawa, to ta yanzu in za a mutum kaciya, to duk zafinta haka za a yi. Amma yanzu a asibiti sai dai allura ta saki yaro daga baya ya ji. Wato za a iya samun duka alarammomi ne, kowa da iliminsa, amma wannan ya iya isar da saƙon cikin kwanciyar hankalin da kowa zai fahimta, shi kuma wancan ɗan warware ne. Yawwa, zai iya fusata masu sauraron saƙon ma ya zamto ba su. Yawwa, to sai an lura da wannan kenan. Hadara bai'at al-aqabati al-ula ithnan min al-Aus, mutum biyu daga cikin kabilar Aus sun halarci bai'at al-aqaba ta farko. Wa hada tatawwurun muhimmun, wato wannan ci gaba ne muhimmi, li maslahatil Islami, wajen amfanar da musulunci, maslaha ta musulunci, an samu ci gaba, an samu tatawwur. Faqad istata'a an-nafaru sitta min al-Khazraj, wato an-nafaru sitta min al-Khazraj, mutum shidan nan daga cikin al-Khazraj waɗanda su suka fara haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sun iya an ya tajawazu qissat as-sira'at ad-dakhiliyya, su ƙetare tarihi na wato ainihin as-sira'at ad-dakhiliyya, rikice-rikice da rigingimu na cikin gida na Madina. Ma'ana sun iya su katsa wannan rigimar har su iya jawo mutum biyu daga cikin Aus.
Kaga ai sun iya su maganin wani abu na matsalar da suke tasu sai ta cikin gida ta dalilin addinin musulunci. Wa yuhdiru ma'ahum, su halarto tare da su sab'atan jududan, wasu mutum bakwai sababbi bayan su su shida. Fihi musnani min al-aus, daga cikin su mutum biyu daga kabilar Aus. Wa hada, wannan ya'ani yana nufin annahum, cewa su din waffau biltizamatihim, sun cika alƙawuransu allati qata'uha ala anfusihim, waɗanda suka ɗaukar wa kawunansu, fi muhawalati ra'bi sad'i, gurin ƙoƙarin wato ainihin toshe baraka ko ɗinke baraka. An ce ra'abu sa'ad, as-sada shine tsaga ko? Na ce ra'abu sada irin gini ya tsage, ai za a zo a ɗan gyara shi a tsokare shi. To sun iya barakar da ke tsakanin Aus da Khazraj, sun ɗau alƙawarin cewa za su toshe wannan ɓarnar, wato ainihin za su ɗinke barakar da ke tsakani. Wa tawjihi tayyar, su kuma fuskanto da dandazon jama'a li dukhulil Islami, domin shiga addinin musulunci fil Madinati, a cikin garin Madina. Ausiha, wannan jama'ar ausun su, wa khazrajiha, da kuma Khazraj nasu, ba tare da sun takaita akan iya kabilar ta Khazraj ba. Wa tajawazu sira'at alqabaliyya alqa'ima, sannan sun iya ƙetare rikice-rikice na ƙabilanci waɗanda yake tsaye a cikin su yake wato ainihin gudana. As'ilatul lil muraja'a. في أي سنة عرض صلى الله عليه وسلم نفسه على نفر من الخزرج وكم عددهم؟
بعد السنة الأولى، سنة واحدة من المقابلة.
لا لا، wannan tambayar ta haɗa tun daga bidayatu islamil ansar, sanda ya fara bijirar da kan nasu, shekara ta 10 bayan baril bi'sa, bayan aiko shi. To kaifa kana atharuhum fi qaumihim lamma raja'u ilayhim? Ya tasirin su ko ya kasance akan mutanen su a bayan komawa su? Na to istata'u tajawuz madha الصراعات الداخلية.
الصراعات القبلية.
قبلية القائمة بينهم. Sannan sun sami iko akan me? توجيه التيار لدخول الإسلام في المدينة. كم عدد الذين قابلوه في العام المقبل بالعقبة؟
12.
12. ما هي بنود هذه البيعة؟ بنود سنة ginshiƙai na ita wannan bai'a ɗin.
ألا يشركوا
Baya'uhu ala bai'atin nisa Allah
يشركوا
yushriku billahi wala da wannan ka koma kuma da wala yaznu wala yaqtulu auladahum wala ya'tu bi buhtani yaftaruhu baina aydihim wa arjulihim wala ya'suhu ko wala ya'sunahu.
شيئا
Ai wannan ala alla an lan idan kai ne take
منصوبة.
Yawa, to gaga ta cire ita, sai ta cire mana nunun ta. Wala ya'suhu, ba za mu ce wala ya'sunahu ba ko wala ya'suhu fi wala ya'tu bi buhtani yaftaruhu baina aydihim wa arjulihim hakaza. Zaid ya ce ma hiya man safirun nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-madinati ta'lim an-nas ad-din? مصعب بن عمير. ما هي الدروس والعبر في كل هذا؟ كثير كو ده دنجا بيبيا. بيعة العقبة الثانية، بيعة العقبة تجيو في موسم الحج، أتارن أيكن حج في السنة 13، الشكرة تقوم شاءك من النبوة تأنبتا. حضر لأداء مناسك الحج بضع وسبعون نفسا من المسلمين من أهل يثرب، أي بضع وسبعون نفسا، متم 70 da ɗoriya من المسلمين daga cikin musulmi ba, min ahli Yasriba, daga cikin mutanen Yasriba kafin ta zama Madina din. Hadara li ada'i manasikil Hajj, sun halarto Makka domin su sauke aikin Hajji. Ja'u, sun zo, dimna hujjaji qaumihim, a cikin mahajjatan mutanen su, min al-mushrikin, daga cikin mushrikai, duka an tawo hajji tare da su, amma su 70 musulmai ne, ba tare da su mutanen sun san cewa waɗannan mutanen musulmai ba ne. Wa qad tasa'ala ha'ula'i al-muslimuna fi ma bainahum, waɗannan musulmin sun ta tambayar juna a tsakankaninsu, wa hum lam yazalu fi Yasriba, ba su gushe ba tun daga garin Yasriba, au kanu fi tariqi, ko kuma akan hanya, suna cewa hatta mata natruku Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa wani lokaci ne za mu bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsufu, wato ainihin yana zagayawa, yana kewayawa, yana neman mafaka, wa yutradu, ana korarsa, fi jibali Makka, a cikin duwar watsin Makka, wa yakhafu, yana cikin tsoro da firgici. Har zuwa wani lokaci ne? Ga mun kai har mu 70. Falamma qadimu Makkata, yayin da suka iso Makka, jarat bainahum wa bainan nabi sallallahu alaihi wa sallam ittisalatun sirriya, wato haɗuwa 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 da sirri ta gudana tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, addat, wata tabayu, ila ittifaqil fariqaini, zuwa ga wato ainihin samun yarjejeniyar ɓangarorin guda biyu, ala an yajtami'u, akan cewa za su haɗu, fi awsati ayyami tashriq, a tsakiyar ayyamut tashriq, shine 11, 12, 13 na watan Zulhijja, fi shi'b alladhi 'inda al-aqaba, wato ainihin ash-shi'b. Ma ma'ana shi'b? La, wannan mun karanta shi'b na Abu Talib, hanya ce ita ma bainal jabalain. Na'am, to za su haɗu a wannan wato ainihin shi'ib ɗin, hanyar da ke tsakanin al'aqaba, tsakanin duwar wasu guda biyu, haiful jamratul ula, a gurin da jamratul ula take, min Mina, a gurin Mina. Sai ta yadda me yasa suka haɗa haka? Saboda daman ido ba zai kai zuwa gare su ba, ba wani abu ne da za a ga sun yi daban ba haka. Wa an yatimma al-istima' fi sirriyatin tamma, wannan mitin din haduwar da za a zai kasance ne a cikin sirri cikakke, fi zalamin layli, a cikin duhun dare. Qala Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, Jabir ibn Abdullah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa rahila ilayhi minna 70 rajulan, daga cikin mu mutum 70 ne suka tafi suka je zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam, hatta qadimu alaihi fil mawsim, har suka isa zuwa gare shi a taron hajji. Fa wa'adnahu shi'b al-aqaba, sai muka yi alƙawari da shi cewa za mu haɗu a wato ainihin hanyar Aqaba. Fa jitama'na alaihi, sai muka haɗu a gurin samin rajulin wa rajulaini, mutum ɗaya mutum biyu, har suka kai nawa? 70. Mutum ɗaya ya silalo ya je, mutum biyu silalo su je, saboda an taho da yawa dandazo dole ido zai kai gare shi. Na hatta tawafaina, har sai da muka kammala, muka cika, muka haɗu. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, alama nubayi'uka, akan me za mu maka mubaya'a? Qala, ya ce tubayi'uni, za ku yi min mubaya'a, ala sam'i wa ta'a, akan ji da bi, fin nashati, a lokacin da kuke cikin nishaɗin kuma ana kuke da karsashi, wal kasal, da lokacin da kuke kasala. Kawai in na ce ku yi, ko jikinku yana buƙata ko baya buƙata, haka za ku yi. Wan nafaqa fil usr wal yusr, da kuma ciyarwa lokacin da kuke cikin kuncin ku da lokacin da kuke cikin yalwa. Wa alal amri bil ma'ruf, sannan za ku yi baya akan za ku umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar, da kuma yin hani akan mummuna. Wa an taqulu fillahi, sannan ku faɗi magana fillahi akan tafarkin Allah, ku faɗi gaskiya akan al'amarin Ubangiji, la takhafuna fillahi lawmata la'im, ba kwa jin tsoron zargin mai zargi akan al'amarin Allah. In dai za ku faɗi gaskiya, ko me wani zai faɗa daga baya baya wato ainihin damun ku. Wa ala sannan akan za ku taimake ni, fatamna'uni Wato ainihin bani kariya. Idza qadimat alaikum mimma tamna aw idza qadimtu alaikum, ma'ana idan na zo zuwa gare ku, mimma tamna'una minhu anfusakum, daga abin da kuke bawa kanku kariya da shi. In an zo muku yaƙi, ya za ku kare garinku. To ni ma an wani abu ya zo min na ƙalubale, to za ku bani kariya irin wacce kuke bawa kawunanku, wa azwajakum, da matayenku, wa abna'akum, da 'ya'yanku, wa lakumul janna, kuna da aljanna. Kenan za a inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ba haka kawai za a yi ba, don an gwadanta abin da za su yi ne da kuma sakamakon da za a ba su, ai ba haɗi ba kwata kwata ko ta kusa ko ta nesa. Eh, mu yanda za a samu aljanna ba zai mutum ya haƙura ba, ko ba haka ba? Duk wannan dai tashin hankalin ɗan Najeriya ba a zo a ce ga aikin da tabbas Allah zai baka aljanna in kai, ai sai mutum ya koma gefe ya zuba ido. Kala ya ce fa qumna ilaihi, muka tashi zuwa gare shi, fa bay'anahu, muka yi masa mubaya'a. Wa akhadha bi yadihi As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara ya riƙe hannun manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi As'ad ibn Zurara huwa min asgharihi, yana daga cikin mafi ƙarancin shekaru daga cikin su. Fa qala, sai ya ce ruwaidan ya ahla Yasriba, wato ku bi sannu sannu ya ku mutanen Yasriba, fa inna, domin haƙiƙa ku, lam nadrib akbadal ibli illa wa nahnu na'lamu annahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba mu bigi akbad, ai ma ma'ana alkabid, hanta ko, ba mu bigi hanta ta raƙuma ba. Manufarsa shine ai ba mu hawo raƙuma ba, tunda mahayan raƙumi da sauransu ko irin jaki ko doki za a ga suna ɗan ne dukansu da suna dukan cikin da ƙafafuwa. Ya ce to ba mu bugi, kamar kinaya ce akan ba mu hawo raƙuma mun yi tafiya mai nisa mun taho zuwa gare shi ba, illa wa nahnu na'lamu annahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a bayan mun san cewa shi manzo ne sallallahu, manzo ne na Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna ikhrajahu al-yawma, kuma haƙiƙa fitar da shi a wannan lokacin, ai mu ɗauke shi daga Makka mu ce mun mai da shi Madina, mufaraqatul arabi kafa, daidai yake da wato ainihin rabuwa da Larabawa, ba ɓatawa da Larabawa gaba ɗaya. Kenan abin da za mu jawo ba ɗan ƙarami ba ne, gashi mu 70 da kaza da sauransu. To yanzu kamar ƙalubale ne da muke fuskanta, za mu faɗa da Larabawa gaba ɗayansu. To ya ce wa qatlu khiyarikum, daidai yake da me kashe waɗanda suke zaɓaɓɓunku. Wa an ta'abbakum as-suyuf, dole yake da wato ainihin takubba su gaggatsa ku, ai su daddatsa ku. Fa imma antum qaumun tasbiruna ala zalika, ko dai ku zamto mutane ne ku da za ku wato ainihin yi haƙuri akan haka, wa ajrukum ala Allah, ladan ku yana ga Allah. Wa imma antum takhafuna min anfusikum, wato ko kuma ya zamto kuna jiwa kanku tsoro da dinatan, saboda wato ainihin ragwanta. Fa bayyinu zalika, in dai kun san haka za ku, to ku bayanin haka. Fa huwa a'zaru lakum inda Allah, shine zai fi baku uzuri a gurin Allah. Ma'ana kar ku ɗauko abin da kuka san ba za ku iya kammalawa ba. Ku sani duk wannan mubaya'a da kuke yi da cewa ba za ku bar shi a tsakanin duwatsun Makka ana korarsa ba, to ku sani in fa kuka ce yanzu kun karɓe shi a matsayin za ku ba shi mafaka, daidai yake da kun taro faɗan da yawwa. Sai dai ku zaɓa, ko dai ku juya mai baya saboda kun ji tsoro, ko kuma augaci za ku yi haƙuri dole a kashe manyan ku, dole ne ta kubba su daddatsa ku, dole kaza, ma'ana dole sai kun wahala. Zaɓi ɗayan biyu ne, ko dai ku saɓa alƙawarinsa ko kuma ku yi haƙuri da cutarwar da za ku haɗu da ita. To in kun san za ku ɗaya daga cikin waɗannan, ku yi bayani, shi zai fi kowa yi muku uzuri. Tun daga yanzu ku ce ba za ku iya taimakonsa ba, to zai ba ku uzuri. Qalu, suka ce amit anna ya As'ad, ya ce kauce gare mu ya kai As'ad. Fa wallahi, suka ce mun rantse da Allah, la nada'u hadhihi al-bai'ata abadan, ba za mu bar wannan mubaya'ar ba har abada.
Wala naslubuha abadan, sannan ba za mu janye ta ba har abada. Qala, ya ce fa qumna ilaihi, muka tashi zuwa gare shi, fa bay'nahu, muka yi mai baya. Ma'ana As'ad ibn Zurara ya shiga gaban su ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiro da waɗannan kalu, wato ainihin bunud na mubaya'ar da za su yi mai, shi As'ad sai ya tashi ruwaidan, kafin ku yi mubaya'ar fa ku tuna ga abin da kuke nufi. Ya wato dole tun kan ku yi mubaya'a ku tsaya ku ga menene za ku iya yi a ciki. Na'am. Yace fa akhadha alaina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'ar akan mu, wa sharata, ya sanya mana sharadi. Fa yu'tina ala dhalika aljanna, yana ba wa kowa aljanna akan haka. Wanda ya zo ya ce na yadda na an yi kaza, sai a ce lakal janna. Wa hakaza baya al-ansar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka mutanen Madina suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ala sam'i wa ta'a, akan cewa za su ji kuma za su yi masa biyayya, wan nusra, da kuma taimako, za su taimake shi, wal harb, sannan za su tsaya su yaƙi dan shi. Shine daman bunut din aiko. Lidhalika sammaha Ubada ibn Samit bai'atul harb, dan haka ne Ubada ibn Samit ya ambace ta da suna bai'atul harb. Amma ta al'aqabatul ula sun ma ce a lokacin ba a wato ainihin farlanta yaƙi ba. Da haka daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa a gurin su na alƙawari, bai karɓi cewa za su ba shi kariya ba. To amma a wannan karan an yi haka. Alaikum salam. To Allah ya samu sani. Muke cewa wa haka da baya ala ansaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka mutanen wato ainihin Madina suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya ala ta'ati, akan biyayya, wan nusrati, da taimakon sa, wal harb, da yin yaƙi dan ba shi kariya. Lidhalika sammaha Ubada ibn Samit bai'atul harb. Wa ba'da an tammat al bai'atu, bayan wannan mubaya'ar ta cika, talaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema daga gare su an yaktaru 12 za'iman, wato su zaɓi jagorori guda 12, ya kunu nuqaba'a, waɗanda su zamto su ne kwamandoji, jam'u naqib ko, ma'ana su ne za su dinga jagorantar su. Wancan kuma zu'ama jam'u za'im. Za'imul qaumi shine wanda in an zo ana neman wani al'amari game da waɗannan mutanen shine sahibul kalima, shine zai zo ya magana. Na'am. Kama a zo gida ne, waye za'im na bait? Shine mai gida, duk ƙalubalen da aka jefo nasa ne. Wa yakfuluna almas'uliyya anhum, waɗanda su ne za su ɗaura gama tan nauyin wannan wato ainihin mutanen nasu, fi tanfidi bunudi hadhihi albai'a, gurin zartar da wato ainihin tiraku na ita wannan mubaya'a da alƙawarurrukan da aka ɗauka. To an samu jagorori guda 12 waɗanda za a kasa musu mutanen, ya zamto kowa shi yake jagorantar mutanensa gurin ya ga sun cika wannan alƙawarin da aka ɗaukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lil qaumi, sai ya ce wa mutanen: akhriju ilayya minkum 12 naqiban, ku fitar zuwa gare ni daga cikin ku jagorori guda 12, liyakunu ala qaumihim, domin su kasance akan mutanensu, ai shugabanni akan mutanensu, bima fihim, da abin da ke cikinsu. Me abin da ke cikinsu?
Na wancan.
Nauyin
Na sauke wannan.
Saukin nauyin sauke wancan alkawarin da suka ɗauka. Fatan makhtiyaruhum fil hali, sai zaɓen su ya wato ainihin kammala a take, aka fitar da mutum 12. Wa kanu tis'atan min al-Khazraj, sun kasance mutum tara daga cikin Khazraj, wa thalathatan min al-Aws, mutum uku daga cikin Aus. Wa haka asma'ahum, ai karɓi sunayen su ga su: nuqaba'ul Khazraj, jagororin Khazraj, As'ad ibn Zurara ibn Adis, Sa'ad ibn Rabi' ibn Amr, Abdullah ibn Rawahata ibn Tha'laba, Rafi ibn Malik al-Ajlan, Al-Bara ibn Ma'rur ibn Sakhr, Abdullah ibn Amr ibn Haram, Ubadah ibn Samit ibn Qais, Sa'd ibn, na'am, Ubadah ibn Dulaim, Al-Munzir ibn Amr ibn Khunais, Nuqaba al-Aws, Usayd ibn Hudayr ibn Simak, Sa'd ibn Khaythama ibn al-Harith, Rifa'at ibn Abd al-Munzir ibn Zubair. Sune mutum sha nawa? 12, tara daga cikin Khazraj, uku daga cikin Aus. Walamma tamma ikhtiyaru ha'ula'in nuqaba, yayin da wato ainihin zaɓar waɗannan jagororin ya kammala, akhadha alaihim an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam mithaqan akhara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karɓi wani alƙawarin daga gare su, ai ya karɓi wata mubaya'ar doriya akan waccan, bi sifatihim ru'asa'u mas'ulina, saboda su sun sifanta ko dan kasancewar su su ne shugabanni waɗanda nauyi yake kansu. Qala lahum, yake cewa da su, antum ala qaumikum bima fihim, wato ku jagorori ne akan mutanen ku dangane da abin da suke cikin sa na wannan mubaya'ar. Ku fala'a, ku ne masu jan ragama. Ka kafalati alhawariyin da Isa ibn Maryam, kamar yadda wato ainihin hawariyin suka zamto masu jan ragama a madadin Isa dan Maryam. Wa ana kafirun ala qaumi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma ni ne mai jan ragama akan nawa mutanen, ko kuma ku sha nawa? 12 akan naku mutanen. Ya'ani almuslimina, yana nufin musulmi. Qalu, suka ce na'am, eh, mun yarda. Kaya su bayan watan ba'ar kuma yanzu an tsora musu nauyin kula da nasu mutanen. Durusun wa ibar. تتبع الرسول صلى الله عليه وسلم، عفوا، تتبع الرسول صلى الله عليه وسلم للناس، bibiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga mutane fi manazilihim, a gidajensu, aswaqihim, da kasuwanninsu, 10 sinina, shekara 10. Yakshifu lana madal juhdi, wato yana bayyanar mana irin makurar ƙoƙari, wa ta'ab, da gajiya, allazi bazalahu rasul sallallahu alaihi wasallam, wacce manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar fi da'awatihi, a cikin da'awarsa, wa mada sabrihi, da irin makurar haƙurinsa, wa muwasalatihi lil amal, da yadda yake wato ainihin dogewa akan aiki, ma'ana babu yankewa, ya aiki ko da yaushe, dare da rana, sanyi da zafi, wa adamil ya'as, da rashin cire tsammani, min salahin nasi, daga gyaruwar mutane, wa hidayatihim, da shiriwarsu. Shekara sha nawa? A shekara 10, shekara 10 ba dare ba rana, kawai kullum da awar yake, kuma a cikin ƙalubale, a cikin ƙalubale ake. Da haka darasi ne wannan. Kenan kar mutum ya ɗauka cewa da an fara ne da an samu nasara, sai mutum ya ji kamar a ce an fasa, amma kar a ce an fasa ɗin. La yastawhisu min alhaq, baya wato ainihin jin baƙunci akan gaskiya, liqillati salikina, saboda ƙarancin waɗanda suke bin tafarkin ita gaskiyar. Mutum ya ji to tunda duk an ki an bar ni ni kaɗai, to don haka na fasa. To ƙarancin waɗanda suke bi baya sa mutum ya bar abin da yake na gaskiya. Ta iya yiwuwa wata harka ce aka haɗa da mutane da yawa, ana ta abin arziki, ana ta abin kirki, ko wabe sai ya zamto duk mutane sun janye hannu, kowa ya kama gabansu, an bar wasu kalilan ɗin mutane da nauyi. To kada su haɗu su ce to tun da mu duk an jibga mana aiki, kawai kowa ta fanjama fanjam, kowa ya ta kansa, mun fasa, mutane ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Wannan ba shi da alaka da abin da mutum yake kai. In dai gaskiya ce, to ko shi kaɗai ne ya ci gaba da gudana a kai. Watan wata rana na sha ba mu misalin, ina jin Malam Salih Al-Usaini, cewa ya shekara shekara da shekaru, wato ainihin yana da majalisi a harami, a iliminsa ya kai a bashi, amma mutane ba sa zuwa. Ɗalibai biyu ne suke zuwa, da wani ɗalibi balarabe da kuma ɗalibi wani ya ce daga Afirka yake, shi ma irin mu ne, in ya zo yau ba zai zo gobe ba. Kuma karatun kar ka ɗauka wai kowa da littafinsa yake zuwa a buɗe a karanta mai. A'a, tun da daman tsari ne na karatu, kawai in ya sa littafi zai zo ya zauna akan kujera, kujera ce da su da speaker da komai, zai ta biyawa in ɗalibi ɗayan ne ma, ɗalibi ɗayan nan dai baya fashi, shi wancan in yayi niyya ya zo. Ba na maganar an zo yanzu a barnamaj nasa Ana yi wa mutum sama da 6,000 tun kafin ma a ɗan dakatar da shi. Waɗanda suka yi rijista cewa ga sunan su wane wane ya halarci barnamaj ɗin, ana yi wa dubunnan mutane rijista. Bayan kar ka ka cire waɗanda suke bibiyar karantukan a wannan ɗalibin guda ɗaya, ina littafin waƙan nan da muke karantawa na karantawa yara na wannan ya yake, afuwan, na fiƙihu. Na da mun karanta wannan ɗin fiƙihu waccan daular, wani fiƙihu Hanabila ɗin nan. Hala, ga shi nan mai baiti 50. Shi ita fa eh. Amma ina jin complete muka yi da ƴaƴan mazan ma. An-nazmul bayyin fil fiqh al-muta'ayyin. Da wato wannan ɗalibin nasa guda ɗaya tasa ce. Tasa ce. Dan ba manta ba, a cikin baitocin ta ma akwai waɗanda shi Salihu al-Usaini din ne ya rubuta. To da ƴan ƙananan shekarunsa shi ma kaga ɗalibin ba wai babba ba ne, tunda ka ce har yanzu shine annazmul bayyin ɗin nan, ba na jin yayi cikakkiyar shekara 30 mai kyau. Ba na ji. To amma kaga nasarar da aka samu a kansa. To in mutum ya kama hanyar kirki, ba ruwansa da mutane. Sun zo ba su zo ba, sun taimaka ba su taimaka ba, sun yi zagi ko sun yi yabo, duk wannan ba zai yi amfani ba. Wani lokacin ma zagin ya fi amfanin mutane, ya fi amfanar mutum akan yabo, saboda wani lokacin masu yabo za su kai mutum su baro, wanda suke zagin sa kuma za ka ga kullum mutum cikin taka tsantsan yake, zai tsaya abubuwansa. Kuma daga cikin matsalar da ake haifarwa mutum wani lokacin in aka yawaita yaba masa shine zai ɗauka kuma masu faɗa mai gaskiya kuma masu cin dunduniyarsa ne. Ka fahimta? An mutum zai zo ya magana, kowa in mutum 10 ne a gurin, mutum tara su fireza. An fahimta? In mutum ɗaya ya ce abin ba daidai ba ne, to sai ya ɗauka mutum ɗayan ne yake adawa da shi. To shine daga cikin illar da masu yawan koɗa mutum suke haifar mai kenan. Sai zanto kowa ya yi yabo, zai ga akwai wanda ya fi ka, wani kaza, wani kaza, an yaba. To kai ta ina ka iya gano kuskuren in ba adawa kake yi ba? Wato shi yasa wani lokacin masu zagin mutum sun fi amfani da shi, masu yabansa sai su je su kai shi inda ba a yi tsammani ba. Sai zanto yana kuskure, amma ba kowa ne yake iya fitowa ya faɗa masa ba, ko ba haka ba? Wato dole sai mutum ya yi taka tsantsan a rayuwa. Allah ya datar da mu. To kar mutum ya ji irin bakunci akan bin hanyar gaskiya saboda ƙarancin mabiyanta. Wa hada din, shi wannan addinin, sayumakkanu fil ardi, tabbas sai an tabbatar da shi a ban ƙasa, walau ba'da hinin, ko da bayan tsawon lokaci. Kawai ko gaskiya da da aka ce kai kira zuwa gare ta ka taimake ta, ba ana nufin lalle a hannunka za ta ci nasara ba. Ka yi iya abin da zaka iya, Allah dai yayi alkawari, ko a hannunka ko ba a hannunka ba. Amma dai ko bulo ɗaya ka ɗora, ayan aka zo dai har da hannunka a cikin cin wannan nasarar. Faqad baqiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam 13 sana. Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna ya wanzu tsawon shekaru 13. Yutaradu bi Makka, wato ana ta korarsa a Makka, wa yuhazzaru minhu, ana tsoratar da mutane a kansa. Falam yatatarraq ila nafsihi al-ya's, wato yanke tsammani bai ma kama hanya zuwa ga zuciyarsa ba, ya yanke tsammani min al-intisari, daga cin nasara. Wa ja'ahu nasrullah, nasarar Allah ta zo masa, min ahli al-madinati, daga mutanen Madina. Falibtihadu, wato al-ittihad shine me dagewa, wal mulahaqa, afwan, falibtihad cutarwa, cutarwa da matsawa, wal mulahaqa da bibiya, ma'ana cin dunduniya. La tusni da'i, ba wato ainihin rankwafar da mai da'awa an da'awati, daga da'awarsa, a ce sun sa ya tare, ya zuba gwiwoyinsa a kan ƙasa, to wannan baya taɓa mai da'awa. Wala tamna'u min istijabatin nasi lahu, sannan baya hana mutane su amsa masa kiransa.
At-tafkiru fi ikhraj ad-da'wa, ba ga ba ko tallan da aka fi tun baka sauraro sai ka ci gaba da wannan. Da ko baka san abu a farkon al'amari bai burge ka ba, za a yi gobe, za a kuma yi, za a kuma yi, za a kuma yi, to za a waye gari yanzu kallin mai nasarar nan ana shiga ɗaya mai man zafi da yake da kyau. To amma ka tashi da sassafe daga tun da mata yanzu suka tashe ka, yau an yi, gobe an yi, jibi an yi, gata an yi, to dole ne abu ya samu karbuwa. To da haka in mutum ya ɗauko da awa ta yi saura ƙiris ba a fara karɓa, sai duk mutane sun mai da hankali, shikenan ya koma ya ja da baya, shikenan kuma an yi asara. To kar mutum ya bari 'yan duniya ma su ci shi gane salo na iya isarwa da mutane saƙo. Duba da harkar midiya ba sai abin da kawai za a ta nuna ma kullum, an san wata rawar mutum ta riƙe sai ta ɗauka. Na'am. التفكير في إخراج الدعوة, yin tunani gurin fitar da da'awa min al-hisab, wato daga cikin shinge, alladhi yadribuhu alaiha a'da'uha, shingen da ko takunkumin da makiya wannan da'awar suke sanya mata. To in suka sanya mata takunkumi, to kar ya zamto kawai a zauna a ce to shikenan, wallahu ghalibun ala amrihi. Lala sai an yi ta ƙoƙarin dabarun da za a fitar da da'awar daga cikin wannan kejin da aka sanya ta a ciki. Wa fakkil khinaq anha, a karye wato ainihin wannan khinaq din, ai wannan shakar da aka yi mata, a cire ta daga cikin wannan shakar da aka yi mata. Fa laqad kana zalika huwa shughlul ansar shaghil, to wannan ne ya kasance wato ainihin shagalin mutanen Madina wanda ya shagaltar da su. Nana abu ne wanda shi suka mai da hankali a kai, da za su kwato da awar musulunci daga cikin ƙalubale da wato ainihin kejin da aka sanya ta a ciki. Wa hammuhum alladhi yanamuna alaihi, shine burinsu wanda suke bacci a kansa. Wa yasuhuna ma'ahu, suke farkawa tare da shi. Ma'a shu'uri, tare da jinsu, bil mas'uliyati, da jin cewa nauyinsu ne. Wa illam yuqlab minhum dalika, ko da ba a nemi hakan daga gare su ba. Sai yasa da suka taho a hanya tun daga Yasriba suke ta tambayar kansu zuwa yaushe za su bar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan yanayin ana korarsa duk inda ya je. Wato suna jin damuwa a ran cewa wannan nauyi ne da babu mai saukewa wato ainihin idan ba su ba. Haitu inna hajarar da'iya, ta inda wato ainihin sanya takunkumi ga mai da'awa, wa man'ahu, da dakatar da shi, wal hazra alaihi, da wato ainihin tsawatar da mutane a tsoratar da su game da shi, akwai madarratun bil mad'uwina, cutarwa ga su wanda ake yi wa da'awar, aksara min da'i, fiye da cutar da wanda shi yake kira. Shi ai ya tsira, to yanzu bi hanyar da ake kar ya samu da'awarsa ta kai ga gasi, cutarwar da ake yi wa su waɗanda ake ƙoƙarin fahimtarwa ta fi wacce aka yi wa shi ne kira. Lidha qalu, da haka ne suka ce hatta mata natruku rasulullah, suka ce har zuwa wani lokaci ne za mu bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan wato ainihin yanayi. Yace mufaraqatul ahl, rabuwa da ahali, wal aqarib, da makusanta, idan asbahu, idan suka wayi gari, aqabatan, suka zamto wasu da baibayi, fi tsariqid da'awa, wato a hanya ta da'awa, suka zamto suna ba mutum cikas, sai ya tafi ya rabu da su. Hirsun Rasuli sallallahu alaihi wasallam ala al-hijrati ila al-Madina, kwaɗayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan yin hijira zuwa Madina, ma annahu, tare da kasancewar shi din, fi izzin, wato yana cikin ɗaukaka, wa mana'a, da kariya, min qaumihi, daga wato ainihin mutanensa. Ai abin da ake nufi, kaga Banu Hashim ai sun hana a taɓa shi, duk takwarar da addinin yake ciki kuma ba wanda ya isa ya taɓa shi da ma'ana sunan cutarwa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin yayi hijira zuwa wato ainihin Madina, li'anna al-amn alladhi yas'a ilayhi sallallahu alaihi wasallam, saboda amincin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin zuwa gare shi, huwa al-amnu lid-din, Shine samarwa da addinin aminci, ba shi lalin nafsi. In dandan kansa ne ya san ba abin da zai faru, ba wanda ya sai ya taba shi saboda mutanen su sun ba shi kariya. Wal badani, ba dan jikinsa ba, wal ahli, ba dan ahalinsa ba. Kawai addinin ake so a kai shi inda zai samu ci gaba. Ittikhadu jami'il ihtiyatat, riƙar dukkanin wato ainihin ihtiyatat, kulawa, li himayati da'wa, domin bawa da'awa kariya, wa du'ati, da masu yin da'awar, la yunafi tawakkul, baya kora tawakkali. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba zuwa da yake yana cewa ne wane ne zai bani mafakawa, zai bani gurin zama, wa zai taimaka min? Duk wannan ba wato ainihin ba rashin tawakkali ba ne. Ta kenan a gansu sun je gurin gwamna, eh? Ko sun je wajen wani su, rayuwar ce ta zama a haka, dole sai kana da kafa a gurare ake yi da kai. Ta yi daga nesa mutum ya iya zagin su ya ce kwaɗayi suka je, to amma ta yi musuluncin suka je yi wa gata, ko ba haka ba? Idan to an sami inda in magana ta taso za a je a ce to gashi gashi, ai dai da kunya su je su sami mutum kuma ya zo da wata doka da za ta saɓawa musulunci ko wani abu makamancin haka. Na me muke cewa? Alwuduh was saraha, wato alwuduh bayyanarwa, was saraha da yin abu a fayyace, inda almu'ahadati, a yayin da za a yi wani alkawari, aw almu'aqada, ko za a kulla wata yarjejeniya, ala da'awatin, akan wata da'awa. Kar a rufe mutane, kar a zo a yi abu a kudindine. Wata manufa ce ta sa aka kirkiri wata tafiya, sai a bayyanarwa da waɗanda ake so su yi aiki a cikin wannan tafiyar ba haƙiƙanin abin da yake a ƙasa ba. To da an fara tafiya za a ja baya a bar. An fahimta? In ba a faɗa mutane cewa ga ƙalubalen ba, gashi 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 gashi, don aka zo aka rufe su kawai saboda su shigo, to in suka riga suka shigo, ƙarshen abin ya bayyana gare su, to za a ruguza, kowa zai aje ya koma gefe. To amma duk abin da mutane suke fuskanta a yi musu bayani. Yaƙi za a je da sojoji, a ce mutanen nan suna da matuƙar ƙarfi, suna da nau'in wannan kaza, suna da nau'in kaza, suna da nau'in kaza. To kaga mutum ya san me yake dosa. Kada zamto an zo an ce to bindigar su ma a harbuka ruga ce, baushe ce suke amfani da ita. Za mutum yana zuwa ya ga AK-47, me zai faru? Guduwa zai, saboda ya zo ya riga ya gama raina su. Amma aka ambata mai cewa ga shirin su, to ya san me yake tara. To da haka duk lokacin da za a tsara wata tafiya, duk abin da ya zamto ita ce manufar, to a wa mutane bayani saboda su iya ɗaukar wannan ƙalubalen. Wa qad bayyana Rasul sallallahu alaihi wasallam lil ansari, Azala sallallahu alaihi wasallam ya mutanen Madina bayani ma yatlubu minhum, abin da yake nema daga wajensu, hatta yakunu ala bayyinatin, saboda su kasance a bisa ilimi, min amrihim, dangane da al'amarinsu. Falam yakun mustaghillan li adadihim, bai kasance domin yayi amfani da adadinsu. Ma'ana ba kawai adadin nasu ya kalla kawai yana so ya ƙara wa kansa yawa ba, wa uddatihim, ko kuma tanadinsu ba. Fayasturu anhum mushkilatihi, ya ɓoye musu matsalolinsa, allati tamurru biha da'watuhu, wanda da'awarsa take wato ainihin gudana a kansu ba. Bal awdaha lahum, a aye musu bayani, kullama yahuffu bihi, duk abin da ke kewaye da shi, min makhatira, na haɗarurruka. Ya musu bayani cewa gashi gashi ga halin da yake ciki. Wani zai ce kawai a taho, to in muka taho bi yanzu an ratsa mutu, ai dolen su ma su tsaya su yi da gaske. A gwanda a faɗa mutane cewa ga abin da muke dosa. Sur'atu istijabatihim, gaggawar amsawarsu, ma idrakihim, duk da riskarsu ga hajmal khatari, irin girman haɗari, allazi sayahillu bihim, wanda zai auku gare su, dalilun ala tamakkunil islam. Ma'ana gaggawar amsawarsu duk da sun san da haɗari a ciki, to dalili ne akan tamakkunil islam, wato kafuwar musulunci, min qulubihim, a cikin zukatansu, wasti'dadihim kabir, da kuma shirin su mai girma, lil bazli, domin tafiyarwa, ma'ana tafiyar da duk abin da suka mallaka, wal ata'i, da bayar da duk abin da za su iya bayarwa, Min ajlihi, ta dalilin musulunci. Hajatu da'wati ila ar-rijal an-nasirin laha, buƙatar da'awa ga wasu mazaje da za su taimake ta. Yajibu tawaqqu'u aswa an-nata'ij, ya wajaba tawaqqu, ayi kintatan aswa an-nata'ij, mafi munin sakamako da za a samu. Ma'ana yaƙi ne za a je, to a ce to wata asara za mu iya ɗauka. Ɗan soja 100 ne, a ce to za mu tafi da manufar cewa za fa mu iya rasa ranmu gaba ɗaya, mu nawa? Mu 100. Da haka duk abin da za a yi a dinga wato ainihin kintatan aswa'un nata'ij, mafi munin sakamakon da za a samu. Wato in aka ambaci mafi munin sakamakon da za a iya samu, kowa ya san cewa kaza ne zai iya faruwa, kuma mutane suka yadda a kai, to kaga abu ne mai sauƙi su ci gaba da gudana duk matsalar da za ta faru. Wa ardiha ala jami'il musta'iddina, wato da bijirar da wannan mafi munin sakamakon da za a iya samu ga waɗanda suka yi shiri lizzabbi an hada addini, domin ba da kariya ga wannan addinin, hatta ta tamayyaza sufufu awwalan, wato har ya zamto tun a karan fari sahun ya bambanta. Abinda ake nufi da sahun ya bambanta, wani aka ce in aka tafi ba lallai a dawo, zai fitar da kansa. Da haka yanzu a ware 'yan gaske da 'yan wasa. To kaga in an tafi ba wanda zai ba wasu matsala. Sai yasa Allah ya law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wa la awda'u khiyalakum yabghunakum alfitnata wa fikum sama'una lahum. Shi yasa za ga irin wannan ne yake haifar da za ga an fara aikin alkhairi tare da mutane da yawa, da an yi nisa sai ga an rabu, saboda ba a san matsalolin hanyar ba. To ana fara tafiya an aga matsalolin, kowa sai ya kauce. Amma aka zo aka ce za a ci duka ba, za a sha wahala, za a iya fasa mutum kai, za a iya karya shi, to za ka iya, za a yi kaza, za a yi kaza. Yawa, to wani daman za ka ce gobe da safe za a tafi, insha Allah kansa zai yi ciwo, zai tashi wallahi gaba ɗaya jikinsa ba daɗi, ya rasa me yake damun, wani cikinsa ya ne ya sake, ba zai iya yin nisa ba. Kowa zai kawo uzuransa waɗanda za shi bai yadda a shiga wannan haɗarin da shi ba. Na'am. Yace wa yaqda'u al-uzr anil mutakhadil, sannan a yanke uzuri ga mai ƙoƙarin kawo mutane ci baya. Mutakhadil shine wanda ana so a ci gaba, shi kuma yana kawo wasu abubuwa da za su jawo mutane baya, sakar musu da gwiwa. Kaga kenan in zai zo ya ce in zai iya samu kafar da zai zuga wani ya ce kai in an tafi wallahi za a iya mutuwa gaba ɗaya. A tun da za a yi bayanin daman an ce in an tafi za a iya mutuwa gaba ɗaya, to yanzu kuma me zai faɗa wani don ya sagar mai da gwiwa? An yanke mai wannan hanyar. Wa yakunu takhtitu daqiqan, sannan tsarin ya zamto mai zurfi, an yi shi kyakkyawan tsari. Wala yu'ti ahadun al-bai'ata, kar a ba wani mubaya'a ma a karɓi mubaya'ar sa illa wa indahu al-qudratu ala al-wafa'i biha, sai an tabbatar a gurin sa akwai ikon da zai iya cikawa, ma as-sabri ala tabi'atiha, tare da yin haƙuri akan ƙalubala da za su biyo baya. Tabi'at, akwai abin da in mutum yayi ya san dole akwai abin da zai biyo baya. Shi yasa wancan As'ad ibn Zurara yake cewa to ruwaidan ku dakata fa, kun san in kuka yi wannan to kamar za a kashe muku mai, kaza zai faru, kaza zai faru. To mutum ya zamto ya san wannan kuma zai iya yin haƙuri a kai, to shikenan sai a wannan. Kar a je a ɗauko wanda zai ce ba a ruwa na daman ba da ni aka tsara. Wani labari na wani ya zo wani masallaci yana bara da can ne ma kafin a koro mu. Sai miƙe haka irin daga Yobe yake, Boko Haram sai ta koro su, wane ne wane ne yana buƙatar taimako. To ina jin haɗa baki suka yi da wani shi ma dattijo ya zo bara. Sai ya ce ga wancan baban mata na muke da shi. Baban ya ɗan yi rawani da wane ne ya gyaɗa kai ƙwarai, eh tare tare suke. Ya kulle yarjejeniya ai. Ba a samu tabbacin cewa shin akwai abin da zai biyo baya ko ba zai biyo ba, sai wani ya tashi ya ce ai shi ya gada wannan ƙarya yake dan Waje kaza ne, daman sana'a ta kenan. Ko da tijo ne ya tashi ya gargaɗa rigar sai ya ce wallahi ba tare muke ba. Ban san shi ba, ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Ya fita ya sa takalmin sa ya ƙara gaba. To kaga ba su da suka tashi yin takhsis ɗin ba su tsara shi yawa ba, su tabbatar da cewa in wani abu ya biyo baya kowa zai tsaya akan ra'ayinsa ko kuma a'a. Ta da da ya zo ya juya mai baya. To kun je ku 10, wani shi ma irin haka ta faru. Irin a kamfani ne ake masa rashin adalci, aka ce to za a je kwatar yanci. Ana da tare aka je. Duk mutane sun gama zugo shi ya shiga gaba. An je yana ya fara bayani da wani, ashe ba kowa a bayansa. Duk a je kowa da ogan ya fito, irin an je zanga-zanga kamfani, kowa da ogan ya ogannin suka fito, duk a ce sun sance. Shi kaɗai aka bari a wajen yana biyo wanda zai ga ba kowa. To kaga ba a yi bayanin asu wanda ta ɗin da zai iya ba haka, shi kaɗai aka tattara. Shi kansa ƙwaron sai da abin ya bashi dariya. Aka ce to ya tattara kayansa, tunda shi ne ɗan tawaye, ya tattara kayansa ya tafi. Wato in mutum zai yi tafiya to dole sai ya zaɓi mutane 'yan gaske. Wani lokacin kar yawa ya ruɗi mutum, saboda da dama yawa daman Qur'ani ma bai zo da yabo akan abin da ya shafi yawa ba. Sannan akwai mutanen da kana tare da su yau da gobe ka san gaskiyarsu da juriyarsu. An fahimta? Kar ya zamto mutum ya nesanta waɗanda ya riga ya san amincinsu ta dalilin samo wasu mutane da za su dole za su juya baya. Misali yanzu waɗanda ake harka da su tsawon lokaci shekara 10 sha kaza, harka ɗaya dai ake yi, ba su taɓa ja baya ba. Za yi wani ya zo fankan fankance ba ta ne, sweet campo ne, zai zo ya ta surutu kawai ya ga ya burge ka, wannan yana da wayewar da za a yi tafiya ne da shi, sai ka jawo shi. Ta yiwu ka ɗan jawo wa waɗannan baya, sai an tafi. Sai da an yi ruwa, ai sweet campo haka da ana yin ruwa ya taɓa shi, shikenan za a neme shi a rasa. To da kaɗan menene da taron tsintsiya ba shara, gwanda guda ɗaya kwakwara. Kuma kana yin abinka guda ɗaya guda ɗaya yana yiwuwa, ɗaya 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 yana yiwuwa, baka fashi. Ta yi wani ya zo ka gan shi da alamar ƙarfi ya ce ni 10. Yawwa. Sai to a ce duk waɗannan da muke ɗaya ɗaya ɗin da su ba su da amfani, ga wanda shi kaɗai ma ya ce a yi 10. An aka kori masu ɗaya ɗaya ɗin, ya zo aka yi 10 da shi yau, aka yi gobe sai ya tafi. Kaga ai 20 aka yi ko? Yawa, yanzu an kori masu yin nawa? Masu yin ɗaya. Sai a zo a kuma yin wani wata guda ba a yi ko guda nawa ba, ko guda ɗaya ba. Da an sani da an haƙura da guda nawa? Guda ɗaya. To fahimtar irin waɗannan abubuwan a rayuwa zai sa mutum ya kai ga gaci. Me muke cewa? Asta'i da tamkin addini fil ard, yin ƙoƙari domin wato ainihin tabbatar da wato ainihin addini a ban ƙasa, la li tamkin al ashkhas, ba domin tabbatar da mutane ba. Kada zan so mutum burinsa kawai duk inda aka ce a ce aka ce a ce shine. ولهذا كان الضمان الوحيد, da haka ne ya kasance ad-damanul wahid, wato ainihin lamuni guda ɗaya, li ahli al-bai'ati, ga waɗanda suka wannan mubaya'a, shine aljanna. Idan sai aljanna, ba wani alƙawari aka yi musu na cewa za a ba su kuɗi ko za a ba su mulki ba. Na'am. Fala mansiba wala wizara, babu wani matsayi, babu wato ainihin wizara, wani wakilci, wala wazifa, babu wani aiki. Ba cewa aka za a ba su minista. Wala makanin ladhi yatlubu al-adil, la la, wala makana, afwan, babu guri lillazi yatlubu al-adil, ga wanda yake neman magaggauciya, duniya kenan. Fad-da'watu wal jihad, da'awa da yin jihadi, wa bazlul mali, da tafiyar da dukiya, wa nafsi, da rai, kulliha baki ɗaya, yajibu an yuqsada biha wajhullah, duk ya wajaba a nufaci neman yardar Allah da shi, wa daral akhirah, da gidan lahira. Tanzimu rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabil Aqaba, wato ainihin yin shiri Na manzo sallallahu alaihi wasallam ga ma'abota wannan mubaya'a ta bai'atul Aqaba, wa taqsimuhum, da karkasa su, wa ja'alul urafa wan nuqaba alaihim, da sanya al'urafa masu sanya idanu, wan nuqaba masu lura, alaihim akan su, mimma yusahhilu al-ittisala bihim, da yana daga cikin abin da zai sauƙaƙa sadarwa da su. Saboda yanzu in ya ce zai bibiye su ɗaya ɗaya a isarwa da kowa saƙo, abu ne da zai yi wahala. To amma an ba su wakilai guda 12, kowa in aka ba shi saƙo zai isarwa da mutanensa. Wal qudrata ala tarbiyatihim, sannan a sami ikon iya tarbiyyantar da su, wa mutaba'atihim, da kuma bibiyar su. Qawluhu, faɗin sa, akhriju ilayya minkum 12 naqiba, ku fitar min da wakilai guda jagorori guda 12 daga cikin ku. Walam yaqtar lahum, shi bai zaba musu ba, ma annahu bi imkanihi, tare da cewa shi din yana da iko an yaktara man baya'ahu fil aqabati al-ula, ya zaɓi wanda suka yi masa baya a Aqaba ta farko, wa hum min as-sabiqin, suna daga cikin wanda suka yi rigaye wa kana adaduhum 12, adadin su guda 12 ne. Da sai ya ce kawai su ne jagorori tunda su suka riga shiga ko, to amma sai ya ba su damar a hannun cewa su fitar da kansu. Sai in shi ya zaɓa wani ya ga cewa an bashi, tun daga nan zai fara ji a ransa to shi me ya ɓarar. Fa a'tahum al-haqq, sai ya ba su wato ainihin haƙƙi fil ikhtiyari, domin su yi zaɓi, ihtiraman li ara'ihim, wannan yayi ne girmamawa ga ra'ayoyinsu, wa uqulihim, da kuma hankulansu, wastifadatan min taqatihim wa khibratihim, domin kuma ya wato ainihin amfana daga irin iko da ƙwarewa da suke da shi, bin rijali, akan mazaje, fi ikhtiyari al-afdal, wurin zaɓar wanda ya fi wato ainihin fifiko. In ya ba su dama suka zaɓo da shi, kuma zai kalli ɗabi'un mutanen da aka zaɓa. Ka kenan yanzu hikimarsu da ƙwarewarsu gurin iya zaɓo wakilai daga cikinsu, yanzu shi ma ya samu ƙari. Kenan zai dinga kallon irin waɗannan sifofin gurin zaɓen wanda zai wa mutane zai ɗora akan yi wa mutane jagoranci. Inna rijalal ladina ya'udduna li hamli rayatil islam, haƙiƙa mazajen da suke yin shiri domin ɗaukar tutar musulunci, wa qiyamid dini, da wato ainihin tsaida addini, ala sawa'idihim, wato akan digadigansu, ghairul ladina yuriduna an ya'ishu, ba su ne mutanen da suke son su rayu ala hamishil hayati, a gefen rayuwa ba. Hamish na alhaya, kana iya cewa ai ga ainihin asalin tsakiyar nan ba hamish ba ne? Ai wannan yana ciki, shi yasa da mun buɗo babi ba ma karantawa, wanda aka yi a can ƙasa shi ma an ba buƙata muke ba, ba ma karantawa. To duk waɗanda za su ɗau tutar musulunci su tsayi da addini da digadigansu, ba su ne mutanen da suke warewa gefe ba, ba sa shiga a gwagwarmayar rayuwa da su ta yau da gobe. Ko ba haka ba? Dan mutum ya zama salih, ya zama ustazi, yana karatu baya karantarwa, ya iya Qur'ani baya koyarwa, shi yana ganin kuna ta hayaniya, ko yana ana yi mutane kallon banza, kuna zuwa kuna kaza, ko ba haka ba? Duk a rabu da su, zafin ustazanci ne yake, ba wanda yake koya karatu ba, baya koya kowa karatu. To amma ku da guje karantarwa kuna da zafin ustazanci ne. To ba da za a musulunci ya ci gaba da irin haka. Ina musulunci ya ci gaba mutum ya koya bai koyar ba? Wato ba da za a mutum ya taimaki addinin musulunci yana wajen rayuwar mutane. Duk wanda yake son taimakon addini dole ne ya shiga cikin rayuwa a jagogwar maya da shi, a zage shi ya yi haƙuri, ba a zagaya ya zagawa ko yawa in an mare shi ya ga zai iya ramawa, ya me ya rama. Yawa ko yaro ma ai ko ta ɓangaren tarbiyya za mu gane amfanin haka. Yaron da aka kulle a gida, iyayensa suka nuna shi wannan tarbiyya ake buƙata ya taso da ita, to sai kuma ga abin ya taɓa shi ta wani ɓangaren da ba amfanin a riƙe shi. Za ga wanda ya fito ya gwagwarmaya ya ƙin ji, aka ta kawo ƙararsa, za a ga to in ma karatun addini ya to ya fi amfani, zai iya shiga ko ina ya Ya wannan ko wanda ya ja gwagwarmaya a rayuwa, za a ga duk da ya ɗan samu abin da zai amfanar da mutane, za a ga baya shakka ya doshe su da wannan amfani. Kama wanda ya kwamto ya taso a cikin gata, kullum lif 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 an rufe shi a gida. Wannan na musamman ne, ba ɗan talakawa ba ne, ba zai shiga cikin talakawa su gurɓata mai tarbiyya ba. Za a ga mutum ko ya zama yana da karatu ko na amfaninsa bai da yawa a cikin mutane. Ma wanda ya fito aka mangare shi ya mangare. Yawwa, shi ne daidai. Na'am, anna din al-islami, haƙiƙa addinin musulunci, lam yasil ilaina bi suhula, bai zo mana da sauƙi ba, bal ba'da juhdin, ya zo mana a bayan wahala ne, wa bazlin, da wato ainihin sadaukarwa, lil anfusi, ga rayuka, wal amwali, da dukiyoyi, wa mufaraqatin lil ahli wad diyari, da barin iyali da kuma gida, duk ta dalilin musulunci. To ga mu ma kuma mu kwanta na baya ba su amfane mu ba, ba mu yi wa kanmu adalci ba. Fa fil bai'ati al-ula, a cikin bai'a ta farko, kana al-imanu billahi wa rasulihi, kawai magana ce akan imani da Allah da manzansa. Wa fil bai'ati thaniya, a bai'a ta biyu, kana al-ahdu ala al-hijrati wal jihad, alƙawarin an karɓe su ne akan za a yi hijira da kuma wato ainihin jihadi. Min rahmatillahi li ibadihi, na da gaske rahamar Allah ga bayansa, annahu lam yujib alaihim al-jihada, bai wajabta musu jihadi ba, hatta takuna lahum darun, wato har sai zuwa lokacin da ya kasance suna da gari, wa ma'wa, suna da mafaka, ya auna ilaihi, wanda za su fake zuwa gare shi. Ko jihadin aka je suna da inda za su koma, nan garinmu ne, yana da ƙofa, mu muke da iko a kanta. To amma a ce musulmi ba su da wannan gurin, ai akwai matsala. A gurin wa za su fakewa, zai ba su makari? Wa qad kanat al madinatu awwala darin fil islam, Madina ta kasance ita ce gari na farko na musulunci wanda za a ce a hannun musulunci yake. As'ilatu lil muraja'a: fi ayi sanatin kanat bai'atu al aqabati thaniya? Fi sana الثالثة عشرة. وكم عدد الذين حضرها من أهل يثرب؟ 70 رجل. ما هي بنود تلك البيعة؟ الطاعة. Ita ce bai'atul nisa'i waccan ta farko ce ko? Wannan kuma an-nusra. Maza? At-ta'a, sannan an-nusra, sannan me? Al-harb.
Abin da suke kare.
Yau al-harb shine wancan yake siffanta shi da bai'atul harbi. Kama adadu man ikhtarahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam nuqaba ala qaumihim? 12 نقيبا كو. اذكر ثلاثة من الأوس وثلاثة من الخزرج. Su ثلاثة من الأوس da man complete ɗinsu ne. To uku daga cikin Khazraj. As'ad ibn Zurara daga cikin Khazraj. Sai man? Ubadah ibn Samit, shi ma daga cikin me?
Khazraj.
Khazraj, tunda yana ma cikin waɗancan waɗa Mus'ab mutumin Makka ne.
Amma dai an sashi a cikin 'yan Khazraj.
An sa shi a cikin nuqaba ɗin. Mus'ab ibn man? Ba ibn Umair ɗin kuma? Yalla.
Ubadah bin Samit.
Ubadah ibn Samit ne da As'ad ibn Zurara. Sai wa? Na Abdullahi ibn Rawaha, Ibn Umar ko ibn Amr?
Ibn Amr.
Na Umair ko Abdullahi ibn Umar? Ibn
Abdullahi bin Amr.
Amr ibn Haram. Na'am, ya ce udkur khamsata durusin min hadhihi al-bay'a. Na'am, darusan suna da matuƙar wannan, ko fahimtar su ne mutum yayi zai samu wayewa ƙwarai da gaske. Allah ya datar da mu. اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.